Ne ya gaya min ya yafe, ko ya bidiyo ya ce ya yafe. Sakamakon kuma don Allah ina ƙara neman wata.
Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai gaskiya. Wannan bidiyon Aminu J Town naka ne.
Mutuwar Bari Sale mawaƙin TikTok ya ja Hassan Makeup yin bidiyo. Wata babbar likita ta tona asirin J-Town. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine mutuwar Bari Sale ya ɗaga wa al'ummar TikTok hankali, misali ma manya-manya. Wanda bayan ɗaga hankalin nan ne abubuwa da dama suke ta faruwa, inda su Hassan Makeup da sauran manya-manya suka shiga ruwan hankalinsu, inda suka yi fata da kuma neman yafiya wa wannan abokin nasu. To sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba, an ga Hassan Makeup yana wani bidiyo inda ya bayyana wasu manya-manyan maganganu wanda ya dace duk wani mai yin TikTok ko kuma masoyin Bari Sale ya kamata ya zauna ya saurari abin da Hassan Makeup ya faɗa. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon Hassan Makeup sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Ne ya gaya min ya yafe, ko ya bidiyo ya ce ya yafe. Sakamakon kuma don Allah ina ƙara neman wata alfarma, duk wanda muka yi wa bidiyo wanda yake ganin ko ransa ya ɓaci ko da abu ne dai muka yi na barkwanci, don Allah ina roƙa masa alfarma, ina roƙa alfarma a gare ku, don Allah a yi haƙuri. Don Allah.
Zancen Gaskiya magana Allah annabi, har ga Allah ni waƙa an ba mutum waƙa bace zai mun ya ce Allah shirye ni. Gaskiya ni ban na san mutum ya mun waƙa, tsakanin Allah ban na so, ko ba gaskiya ba. Amma tun da ya rige ya mata, Allah ubangiji shi kanshi, Allah sa ya huta. Wallahi ni dai bai komi na ya himu, bai komi na ya mishi, wallahi wallahi na ya mishi hal abada. Kuma har kai da kawai wannan abin, wallahi na yahi maka. Allah ubangiji kiyaye, Allah kiyaye gaba. Kun san wasu basu so in za ku yi abu irin wani abu tambaya mutum kuke, mutum iya so. Ni dai har ga Allah ban na so, tsakanin da Allah nan ban na so gaskiya. Amma na yayi mishi, na yayi mishi. Allah ubangiji sa ya huta, Allah sa ya huta, Allah shi kanshi, sai an jima.
Assalamu alaikum. To ga masu kira na suna ta tambaya ta yaushe ne sadakan marigayi abokin aiki na. To idan Allah ya kai mu gobe za a yi masa sadakar uku a Kano, nan unguwar Badawa Layout, Kano Model. Sakamakon wasu suna ta zargin cewa a yaushe mutu, yaushe mutu. To in Allah ya kai mu gobe Alhamis kenan ba, za a yi masa sadakar uku a nan Kano, unguwar Badawa Layout. In Allah ya kai mu, kama a misalin ƙarfe 6:30 na safe za a yi masa sadakar ukunsa a nan Badawa. Muna roƙon addu'ar ku, Ubangiji Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna ce makoma, Allah ya sa bakin wahalar kenan. Kuma muna buƙatar addu'o'inku, a taimaka a sashi addu'a. Mun gode. Wanda suke ta kira na suna mun ta'aziyya, wanda ban ɗaga ba da ma wanda na samu na ɗaga, abin ne da yawa, amma kuma na ji daɗi, na ji daɗi sosai gaskiya. Hakan ya nuna min cewa yana da kyakkyawar alaƙa da mutanen da muke aiki da su, tunda kiran da aka min ban taɓa samun irin kiran ba gaskiya tunda nake harkar nan. Mun gode, mun gode. Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa.
Dan Allah ku ƙyale, magana ce zan yi, ku ƙyale, bar kawai.
Yawa.
Yawa, Bari Sale mawaƙin TikTok, ya ina so ku haƙe mun Hassan Makeup, amma kafin ka ce komai ina da tambaya. Wai Bari Sale mawaƙin TikTok, idan aka je lahira aka ce maza su ware, mata su ware, ina Hassan Makeup zai wulla kanshi? Yawa.
Allah sarki Bari Sele, a rayyamin waƙa arnai, a rayyamin waƙa washe gari ya rasu toran dora tan abe ba. To Allah ubangiji kiyaye, Allah shi kanshi, Allah sa ya huta. Dan Allah na ɗauki liƙa rayuwa sai a hankali kawai. Allah ubangiji cika mu da imani, Allah shi kanshi, Allah ubangiji sa ya huta. Allah ya sa waƙa wannan da ya yi mun ban sani ba, zagi na ne zai yi da sa yayi, yaya ne ne zai yi da na yayi mishi duniyar lahira. Allah ubangiji sa ya huta. Wallahi.
Assalamu alaikum mutane na. Yau cikin ikon Allah an yi wa abokin aiki na sadakar uku. To don Allah na zo ne akan wata magana da shi dai ya riga da ya rasu. Na zo ne akan magana da ta shafe shi, kuma nake buƙatar kuma taimakon ku, mu taimaka mu sauke masa nauyi. Shine magana akan dan Allah duk wanda ya san ya ba shi aiki daga lokacin da ya yi tafiya kafin Allah ya masa rasuwa, don Allah ina so ya tuntuɓe ni. Sakamakon ba ni da wani abu yanzu da zan iya taimaka mai bayan addu'a da in bibi duk wani abu da na san cewa zai sa a kwance kabarinsa taimake komai ya mai daidai. Kamar yadda na gaya muku, duk wanda ya san ya tura masa da kuɗi kafin ya dawo, don Allah ya tuntuɓe ni. Ko da a ce mutum ya yafe, to don Allah ya tuntuɓe ni ya gaya min ya yafe, ko ya bidiyo ya ce ya yafe. Sakamakon kuma don Allah ina ƙara neman wata alfarma.
Duk wanda muka yi wa bidiyo, wanda yake ganin ko ransa ya ɓaci ko da abu ne dai muka yi na barkwanci, don Allah ina roƙa masa alfarma, ina roƙa alfarma a gare ku, don Allah a yi haƙuri. Don Allah a yi haƙuri. Shi dai Allah ya riga da ya masa cikawa, muna masa fatan alkhairi da fatan Ubangiji Allah ya masa rahama. Shine nake ƙara neman wannan alfarmar. Don Allah duk wanda a ce mun yi bidiyo ko ba shi ba ko wani ɗan uwansa ko kuma a'a abu ne dai na rai wani zai bi za mu iya ɓata masa rai ko ba mu sani ba. Don Allah ku yi haƙuri. Sakamakon Allah ya riga da ya masa cikawa, ba abin da yake buƙata a gurin mu face addu'a da fatan alkhairi. Na gode, na gode.
To masu sauraro, barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine wata babbar likita ta tona asirin Aminu J Town a halin yanzu. Wata babbar likita a TikTok dai ta tona asirin Aminu J Town, inda ta bayyana cewa lallai Aminu J Town ba mutumin kirki ba ne, domin kuwa ya nemi ya yi mata wani abu wanda bata ji daɗinsa ba. Matar dai ta ba da wani labari inda ta ce lalle akwai abun da Aminu J Town ya yi, inda sun zo taimakon wata mata, amma kuma Aminu J Town ya ce sai dai ita likitar ta sauke bidiyon matar shi ya ɗaura, wanda hakan ne ya jawo musu ɓaram-ɓarama. Lalle wannan mata ta nuna cewa hakan ba zai yiwu ba, domin ita ta fara neman taimako, kuma in har yana da gaskiya me zai sa ya ce ta cire bidiyo? To masu sauraro, kar mu cika ku da surutu, ga nan faifan bidiyon cikakke, sai ku gane wa idonku yadda abun ya kasance, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A karo na biyu na dawo akan Aminu J Town. Ban yi niyyar dawowa ba, a tunani na case ya riga ya wuce, saboda me? Allah ma ya ce idan an zalunce ka, idan ka ji zaka iya ramawa ko kuma ka faɗi abin da aka yi maka. So ni a tunanina ka yi mana abu ne, na fito na faɗi ta ciki na, ba laifi ba ne, saboda kai ma ana maka ka yi. So nawa mutane suna maka, ka fito ka ce sun maka ba daidai ba? A tunanina ba laifi ba ne, Aminu. Da na fito na ce ka mini laifi. So sai ka zo kana min voice, kana so ka tsorata ni, ka yi mini WhatsApp jiya. Kana so ka tsorata ni wai akan bidiyon da na yi in cire shi in baka haƙuri, idan ba haka ba za ka zo har inda nake ka ɗauke ni. Kuma ni ban fi ƙarfin hukuma ba, na yi maka ƙarya, me yasa zan maka ƙarya? Riban me zan ci ina yi maka ƙarya? Ni asali ma Aminu, ka gani ba wanda ya sanna a social media, ta kaina nake. Ba dan yaran nan ba da ka je kai mun abin da raina ya ɓaci kasa aka kulle ma account ina, wala ba zan ma magana ba. In ni ka taɓa zan bar ka kai don kanka, saboda menene? Allah ya san me ake ciki. So amma saboda yara ne marayu kuma ana so a taimake su, saboda su ne yasa na yi magana. Ka zo jiya ka mun audio kana ce mini in ba a hankali har inda nake za ka sa a kama ni. So ba komai yasa ba ne wannan bidiyon, ina so yan social media ku shaida, wallahi daga nan har shekara 10 duk abin da ya faru da ni Aminu ne, bare ma baka isa kai min wani abu ba. Akan aiki na ne, kuma ni cikakkiyar ma'aikaciya ce, shekara ta kusan 5 ina aiki. So alhamdulillah, ko ba kome ni na san cewar ba wani wanda ya isa ya zo ya ɗauke ni akan aiki na. Ni ba ya zaune gari banza bace ba, barantana wai an yi ƙara na wai a ce a zo a tafi da ni. Kana ji na? Yanzu abin da nake so in gaya muku, akwai audiyon da ya mun yana barazana da ni, shine zan kunna muku kuji, shine dalilin da yasa na fito na yi bidiyo. Amma wai kai ma tsaya Aminu, misali ma na zage ka, yassa na zage ka, kai baka zagin mutane? Baka zagin mutane, amma sa eh na zage kan mutane nawa ka zaga? Okay, su ba su da zuciya kenan, su ba su san kansu ba kenan, da kake zagin su suna yin haƙuri suna ƙyale ka. To bari ka ji Aminu, ka gani nan wala baka tsiniya ce ni. In fito in gaya muku baka tsiniya ce ni. In kun ji an ce baka tsine, kunya gare shi ba dai tsoro ba. An ce kuma baka tsine mai kan ƙwarya. Kun san me ake nufi da kan ƙwarya? Idan aka fasa ƙwarya, idan ta fashe, to kun san dawan garin. To mu in aka taba mu fa kanmu fashewa yake, kuma in aka fashe shi wallahi duk wanda ya san ya taɓo mu ya taɓo wa kanshi. Shine magana. Kawai abin da zan ce, dan Allah ka rufa wa kanka asiri ka ƙyale ni. Ina da aikin yi, ma'aikaciya ce ni, ba zaune gari banza ba. Kuma kai ba sa'an yi na ba ne, kuma ni ba 'yar social media bace ba, ban taɓa hayaniya da kowa ba, kuma akan ka ba zan fara ba. So ina so zan kunna muku odiyon da ya muni. Stop.
Bidiyo kina kiran sunana kina zagi na, wanda kin zo matakin da zan iya ɗaukan mataki a kanki saboda kin ambaci sunana. To amma ke yarinya ce, har yanzu baki san rayuwa ba, ba kuma ki san abin da kike ba. Kin ce ni na rufe miki account.
Wanda a duk inda kike zan iya sawa a ɗauko ki a hukumance, ki nuna lokacin da na rufe miki akan, ki nuna lokacin da na cuci wani, ki nuna min inda nake ci da addini. Wallahi zan iya ɗaukan mataki a kanki a duk inda kike, saboda baki san me ake kira doka ba, baki san me ake kira ɓata wa mutum suna ba. To ina miki warning yau, ki je ki cire bidiyon da kika zage ni, duk da na cire shi yana wayana, kuma ki bani haƙuri ki ƙaryata kanki akan abin da kika faɗa a kaina. Idan ba haka ba, a duk inda kike ina da nan baki, zan neme ki kuma zan ɗauki mataki ta hanyar shari'a. Wallahi na gaya mata, wallahi billahi na rantse da Allah, ban da alaka da ke, ban san ki ba, baki san ni ba. Cewa kika yi in taimaki wani, naga cewa an riga an samu biyan buƙata a wajen ki, tunda kin ɗora bidiyon an sa jinin ga yaran a gida, ga wasu abubuwa wanda kuma ba a buƙatar wani yayi, shine ban yi ba. Dalilin da na sa na ce ki cire bidiyon, kar a ga kina ɗorawa muna ɗorawa, ɗauka business muke da yaran, tunda dama zargin mu ake. Amma baki ji ba. To ina miki warning wallahi. Laifin me na miki? Me?
To ku zama shaida 'yan social media. Kun dai ji abin da Aminu J Town ya faɗa ko? Idan kana takama da hukuma, hukuma ba ta aikin banza. Hukuma tana aiki da adalci da gaskiya. So in ka ce za ka biyo ta hannun hukuma, mu zuba ni da kai. Wallahi ni kaina kafin ka kai ƙara na, yanzu haka na je court na amshi court order. To baka da right ɗin da a duk inda nake zaka kama ni, sai dai ka biyo ta wani hanya. To abin da ya sa ne wannan bidiyon, saboda mutane su zama shaida akan furucin da ka yi a kaina. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan magana sun ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai gaskiya. Wannan bidiyon Aminu J Town naka ne. Aminu J Town, wannan bidiyon na faɗa na ƙara naka ne. Shi mai gaskiya a ko'ina Allah yana taimakon shi. Na fito ina taimakon bayan Allah waɗanda ba su da ƙarfi, waɗanda suna buƙatar a taimake su. Na yi posting ɗin wata yarinya wadda ba ta da lafiya. Ka je kai min DM ka ce mini dan Allah kana so in maka bidiyo akan yarinyar zaka taimaka mata. Na ce maka ba kome. Na je har asibitin da yarinyar take na yi bidiyo na tura maka. Ina tura maka bidiyon sai ka ce za ka ɗora amma ni sai na sauke nawa. Sai na ce me yasa zan sauke nawa? Sai ka ce baka so mu ɗora mu bi in sauke nawa. Sai na ce maka ba zan ɗora ba, zan sauke ba. Sai ka ce min to zaka gani in zan ci gaba da yin TikTok ɗin. A ranar da muka yi magana da kai, the next day na duba TikTok ɗina babu, gaba ɗaya komi na babu, TikTok ɗina an sauke ni. Hakin aka yi, me aka yi oho ban sani ba. Ban faɗa wa kowa ba, na yi haƙuri, TikTok ɗin ma na daina, ban cewa kowa komai ba. Sosai yanzu da Allah ya fara tona maka asiri, mutane suka gane waye kai, asirinka ya fara tonuwa. Jama'a, ina so in gaya muku Aminu J Town ba kowa bane illa mai ci da addini, ya fito yana cewa yana taimakon bayan Allah bayan zaluntar su yake. Ni likita ce, kowa ya sani aiki na ina yi domin Allah, ko da kuɗi ko babu, idan na ga marasa lafiya waɗanda suna buƙatar taimako ina taimaka musu. Wani lokacin in yi posting ɗinsu, wani lokacin in yi musu da kuɗi na. Amma bawan Allah nan yana gani ya shiga ya kulle min account ɗina, ban ce komai ba, na ƙyale shi. Amma yau ko ba komai, tunda duniya ta san waye kai, alhamdulillahi. Nana Khadija da na ɗora hotonta akan marainiya ce, yarinya ba ta da uwa kuma ba mai kula da ita. Na yi posting akan posting ɗin na yasa ka kulle min account. Alhamdulillah, yarinya da sauƙi, tana cikin samun sauƙi kuma Allah na gode ma. Ko ban koma TikTok ba, a yau abin da na gani ya faru da kai, duniya ta san wace ce kai, na gode wa Allah. Ina son bidiyon nan nawa ya tafi a tuttura har inda zai kai wa shi wannan Aminu J Town. Allah na gode maka. Kun gani, ma'aikaciya ce ni, yanzu haka a wurin aiki na nake so, ba wai ina yin abu haka nan ba. Idan na ga mara lafiya wanda yana da buƙatar taimako shine nake posting ɗin shi.
To masu sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa jama'a da dama sun yi ta rikici kan mutuwar Barry Sele, inda a halin yanzu manya-manyan 'yan TikTok suka shiga ruwan hankalinsu. Lalle wannan mutuwar Bari Sele ta zama izina. Lalle kowa ya shiga cikin ruwan hankalinsa sosai, domin ko wannan mutuwa ta kasance ɗaya daga cikin manya-manyan mutuwa da ke faru, wanda hakan shine ya nutsar da 'yan TikTok har su Hassan Makeup. Kana kuma kun ji cewa halin yanzu fa Aminu J Town wata likita ta tona mai asiri, Inda ta bankaɗo asirinsa kan cewa baya son ci gaba, sannan kuma abubuwan da yake yi bai dace ba. Da sauran dai wasu manya-manyan abubuwan da Aminu J Town ya yi wanda wannan mata ta bankaɗo. Lallai sai dai mu ce Allah ya raba nagari da mugu, ya shiga tsakanin nagari da mugu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Huta lafiya.